KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 17 muka kwana jiya. To nan za mu dora insha Allah. Masaluhum ka masalil lazi istawqada nar. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
To, bismillahir rahmanir rahim. Mathaluhum, wato misalin su wayannan kahiran da bayanin su ya gabata. Ai sifatu, wato siffar su, don kusa an game munafukai ne da Yahudawa waje ɗaya kamar da Qur'ani ya game su. To shi na ya ce sifatu, siffar su, fi nifaqin, a cikin manahicin su, kamar da zai sauka da naran, kamar misalin mutumin da ya hasa wuta. Ai auka da naran, ya hasa wuta ta kama, fi zulmatin, cikin duhun dare. Kun ga ya ga haske, marmakon ya yi amfani da shi. Walamma adaat, lokacin da wutar nan ta haskaka, anarat ma haulahu, ta haskaka abin da a gehe ne, wa absara, ya ga haske, wasa da fa'a, ya ture abin na sanyi ko zahi, wa amina mimma ya khafu, ya samu aminci ga abin da yaka tsoro, don ya ga haske yanzu duk abin da ka cuta ta yana iya gani ne. To sai da ya ga haske, yana cikin haske, zahaba Allah bi nurin, sai Allah ya kashe kuma hasken nasu gaba ɗaya, sai suka koma cikin duhu. To misalin munafukai kenan, sun gane addini kuma sun yarda da addini, kuma manahicin sai sun ka bar addinin kuma daga baya. Kun ga da sun shiga haske, yanzu sun koma cikin duhu. Zahaba Allah bi nurihim, ay adaba, Allah ya kashe hasken su. Ay annurul maqsudu bil iqad, hasken nan da aka nuyi da hasa da haskakawa. Wa baqu fi zulmatin, sai suka zanna cikin, suka tabbata cikin duhu, wa khawfin, da tsoro, wa bardin, da kuma sanyi, domin babu istidfa'i kenan. Walam yaqul bi dawihim, bai ce yadda ya ɗau nasu ba, sai ya ce bi nurihim. Kai la yazannu iqa'u ma yusamma nuran, don kada a yi zaton ya an ɗebe abin na dau'u, wato an ban musu nuru, sai ya ce to ko nuru an ɗebe. Idh dau'u ablagu min an-nuri, domin ad-dau'u ya yi haske ƙwarai bisa ga an-nuru. Fa innal garda izhabun nuri anwa bil kulliya, dama abin da aka ni an gusar da haske gare su bil kulliya gaba ɗaya. Wa jama'a damira, ya ce abin nan Allah subhanahu wa ta'ala zahaba bi nurihim, yayi jam'in su zahaba bi nurihim. Yace abin da yasa yayi wannan mara'atun li ma'ana alladhi. Wa taraka, ya bar su fi zulumati, cikin duhwai, la yubsiruna ma hawlahum, ba su ganin abin da ake yin su. Ay mutahayyirina an dariqi, suna ɗemuwa game da hanya, khaifina, suna cike da tsoro. To haka zalika haula, haka nan munafiqan nan suke. Amanu, sun yi imani, haula'i amanu, sun yi imani bi izhari kalimatul islam, ay iman, dan sun bayyana kalmar imani. Fa idza matu, idan sun ka mutu, ja'ahum al-khawf, tsoro zai zo musu, wal azaba, da azaba. Hum summun, su kurame ne, anil haqqi, daga gaskiya.
Fala yasma'una, ba su sauraren gaskiya sama'a qabulin. Ba kunnuwa ba su da ba, suna da kunnuwa kuma suna jin abin da aka waɗi, amma dai ba su ganewa, ba su saurarawa saurare na fahimta. Wato abin da suke saurare na na wata manufa ta daban, ba saurare ne ba sama'a qabulin, saurare na karɓa. Bukumun, su sun zama bebaye, khursun anil khairi, bebaye na ba su iya faɗin alheri, wal haqqi, da gaskiya, was sawabi, da abin da daidai. Wa kullu qawlin mudabiqun lil waqi'a, don magana wadda ta yi daidai da gaskiya, to fala yaquluna, ba su faɗinta. Umyun, kuma su makahi ne, an ɗariƙil huda, daga hanyar shari'a. Fala yarawnahu, ba su ganin hanyar shari'a har abada. Wa hum la yarji'una an dalalati, su ba su dawowa ga barin bata. Wala yatubuna min nifaqihim, kuma ba su tuba daga minahicin su. Wa hum la yarji'una ila al-islam, su kan har abada ba su dawowa ga musulunci, domin duk wanda ya mutu bai musulunta ba, kun ga ba zai musulunta ba. Aw ka sayyibin.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Aw mathaluhum, ko kuma misalin su, ka sayyibin, kama girgije ne a sama, ay ka ashabi madarin, kamar misalin mutanen da wato abin da suke giragizai sama, wato mutanen ruwa. Wa asaluhu abin nan sai wubi. Ijtama'atil wawu wal ya'u wa sabaqat ihdahuma bis sukun. Saboda haka fa qulibatil wawu ya'an summa udghimata, aka yi idgamin su su biyu, wato min asalin fi'ilin saba yasubu, ay yanzilu. Ya an ce abin nan saba wato nazala, yasubu wato yanzilu. Abin nan aw ka sayyibin mina sama, ko kamar girgije ne daga sama, ai ashabu wato girgije. La'annahu fi samai, girgije ba ana nuhi can cikin sama yake ba, ba cikin sama yake ba, don kuna ganin in kun kawo jirgi, sai jirgi ya zo wajen sauka sai ya cimma giragizai, amma kamin ya kawo wajen sauka ba ku ganin girgije in ya yi sama, saboda ya wuce giragizai gaba ɗaya. Amma abin da aka ce ma girgije sama, abin da ya sa aka ce ma giragizai sama, saboda duk abin da a sama gare ka sama na. In kana ƙasa, duk abin da a sama, yanzu rihin masallacin ga sama'una, sama na gare mu. To haka nan na abubuwan suke, wato girgije ba can cikin sama yake ba, amma dai sama yake. Shi na kuka jin ana cewa abin nan Turawa sun hau sama, saman giragizai na sun ka tafi, waccan sama ta yi ƙaryansu, saman giragizai na suka zuwa. Kuma ko kai ka tai saman giragizai, in dai ka tai Abuja, ka hau saman giragizai, don sai jirgin sama ya wuce giragizai. Kuna ganin zai yi tahiya daga Abuja ya zo abin nan Sokoto. In ya zo Sokoto, in ya gangaro, in giragizai sun kai duhu, sai ya koma. Can duk bai gane su ba, don ya cira ya haye su. Nan ko son ya kai ya sauko ƙasa, sai ya tsago su. Saboda haka giragizai ba Turawa ɗaya ka shiga, kowa ya shiga, illa dai su nasu abin da suke yi daban, amma dai kowa na abin nan hawa wannan sama. Ita a saman duniya, ba waccan sama ba, waccan kan ba su iya zuwa can. Ya ce abin nan fihi zulumatu, a cikin wannan girgije akwai abin nan duhwai, ai as-sayyib wa qila as-sahab. Fihi zulumatu mutakathifa, akwai duhwai ciki ne wani bisa wani. Wa ra'dun, kuma akwai tsawa, ai sa'iqatun, wato tarnatsa. Wa barqun, akwai walqiya, ai narun takhruju min sahab. Abin da aka ce ma walqiya, wata wuta ce mai hitowa daga giragizai, inda ihtikakihi ba'duhu bi ba'din, lokacin da sashi ne ya gogi sashi. Idan girgije sashi ya gogi sashi, sai abin nan wani haske sai ya hito.
Wa takhruju ma'a zalika sa'iqa, sai tarnatsa ta hito tare da wannan wato aradu. Yaj'aluna asabu sayyibi asabi'ahum, masu giragizan nan suna sayin farautansu, ai anamilahum, farautansu, fi adanihim, ga kunnuwansu, min ajali sawa'iqi, saboda tsawawakin nan, in an kai wata irin tarnatsa sai sun sa sun daɗe kunnuwansu saboda tsoro. Wa hiya sayhatu shadida, shine sauti mai tsanani, abin nan wanda ke bayyana, li alla yasma'uha, don kar su ji ta, hadara mauti, don tsoron mutuwa, wato mutuwa al'adunsu, ay khawfa sama'iha, don tsoron mutuwa, wato don tsoron su ji wannan sauti kada su kashe musu al'adu. Kazalika, haka nan kuma, ha'ula'i, waɗanga mutane munafukai da Yahudu wan Nasara, idza nazala Qur'anu, in Qur'ani ya sauko, wa fihi dhikru kufri, ciki ne akwai ambaton kafirci. A kafirci shine almushabbahu bi dhulumati, wanda anka kamanta shi da duhwai. Wal wa'idi, akwai ambaton kyacewa, wal wa'idi alaihi, da ambaton kyacewar da aka yi ga wanda ya kafirci, almushabbahu bir ra'di, wanda anka kamanta ta da tsawa irin wanda mai wa'azi kai, wal hujjajil bayyina, da hujjoji bayyanannu, almushabbahatu bil barqi, wanda anka kamanta ta da walqiya ita kuma. To lokacin nan yasudduna adana, sai su danne kunnuwansu, li alla yasma'u, don kar su ji shi, fa yamilu ila imani, su karkata zuwa ga imani, wa tarki dinihim, su karkata ga barin addinin su, wa huwa indahum mautun, ga a wurin su barin abin nan addinin su kamar mutuwa na, in sun ka ba addinin su kamar sun mutu kenan a wajen su. Wallahu muhitun bil kafirina, Allah mai kewayewa ne da mutane kahirai, ilman, ga ilimi, duk abin da suke yi Allah ya sani, wa kudura, kuma da ƙarhi, Allah duk abin da suka yi yana iya hana su, hikima ce ta tassa ya ƙyale su. Wala yafutuna, ba su iya kucce mai, suna ganin awa abin nan sun tsere, ba su tsere ba. Allah subhanahu wata'ala in ya so zai kama su, babu wanda ya tsere mai, duk wanda ya so yana kamawa. Da albarka sunayenka Allah ka kame mana su haka nan. Allah ka kame mana su haka nan. Yakadul barqu.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
To, yakadul barqu, walƙiyan nan da a cikin abin nan, cikin giragizan nan ta yi kusa, ya kaɗafa absarahum, ya kame ganin su, ay ya'khudha bi sur'a, ya kame ganin su da sauri. Kullama adaa lahum mashaw fihi, duk sadda wato walƙiyan nan ko mai wa'azin nan ya ba su haske, mashaw fihi, sai su yi taya cikin hasken nan, ay fi dau'i, cikin hasken wa'azi ne. Amma wa idza azlama alaihim, ya musu duhu, ya kawo musu wani hukunci da ba su sani ba, qamu, sai su yi tsaye, ay waqifu, sai su yi tsaye, waqafu, sai su yi tsaye. Hadha tamsilun, wannan misali ne li izaji ma fil Qur'ani, misali ne game da abin nan tsoratarwa ga abin da ke cikin Alqur'ani min hujjaji, na hujjoji. Wa abin nan qulubuhum, wato na girgizawa da ya kawo qulubuhum, zukatansu. Hadha tamsilu ma fil Qur'ani min hujjaji, wannan misali ne na abin da ke cikin Qur'ani na girgizawa, wato abin nan ga zukatansu, wa tasdiquhum, da gaskantawarsu, lamma sami'u fihi, lokacin da sun kaji a ciki ne ma yuhibbuna, abin da suka so, sai su yadda, wa wuqufuhum, sai su yi tsayin su, amma yakrahuna, ga abin da sun kaji wanda ba su so kuma sai su kauce. Walau sha Allah, inda Allah ya so, la dhahaba bi sam'ihim, da ya tahi da jinsu, inda Allah ya so da ya gusar da jinsu gaba ɗaya. Bi sam'ihim bi ma'ana asma'ahum, wato kunnuwansu, wa absarihim, da kuma idanunsu a zahira na bayyane. Kama dhahaba bil baɗina, kama wanda ya tahi da basirarsu ta ɓoye, to inda ya ga dama sai ya tahi da basirarsu ta bayyane. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne ga dukkan komai sha'a wanda ya so.
Wa minhu izhabu ma zikira, cikin iko ne akwai gusar da abin da an ka ambata. Ya Allah, ya man ala kulli shay'in qadir, muna roƙonka, ya man ala kulli shay'in qadir, ka tausaya mana da albarka sunayenka. Allah, ka sauƙaƙa mana matsalolin azumin Ramadana. Allah, ka sauƙaƙa mana matsalolin azumin Ramadana. Allah, azumin Ramadana gaba ɗaya ka sauƙaƙa mana shi, kuma ka sauƙaƙa mana ayyukan ganin Ramadana. Allah, ka sauƙaƙa mana ayyukan ganin Ramadana. Ya man ala kulli shay'in qadirun, ka taimaka mana dukkan mu, ka ƙara mana imani da lahiya, ka warkar da mu daga ciruta kowace iri. Duk abin da muke wanda baka yarda da shi ba, bi kudratika Allah ka raba mu da shi. Abin da duk muka yi wanda ka yarda da shi, bi kudratika Allah ka tabbatar da mu, kuma ka kama mana, ya man ala kulli shay'in qadir. To summa ba'da an zakara asnafan nasi, sannan bayan ya ambaci nau'in mutane al'arba'a guda huɗu, fi ma taqaddama, cikin abin da ya gabata, wa ma wasafahum bihi, da kuma abin da ya sifanta su da shiya, mina sifati, na sifofi, allati tamayyaza kullu nafsin an sinfin akhar, wadda wannan sifofin ita ce ta rarrabe kowane nau'i daga nau'i dan uwa ne. Wannan sifofinsu shi ya rarraba jama'an nan kashi huɗu: jama'an muminai da a tare da Annabi, da jama'an mushrikai da a tare da Annabi, wayanda sun ka taho sun ga an ci gaba, sun taho su ma a ci daɗi tare da su, kamar wanda darasi ya gabata jiya, da kuma jama'ar munafukai da jama'ar Yahudu wan Nasara. Jama'a huɗu kenan sun ka iske Annabi Madina, amma mutane kashi guda su an nashi, abin nan, almuhajiruna wal ansar su an nashi. Munafukai ba mutane ne na ba, mushrikai ba mutane ne na ba, Yahudu da Nasara ba mutane ne na ba, amma abin da ya kawo su daɗi ya bayyana. A don haka duk sun taho su ma su ci daɗi. To a ci daɗi lahiya, amma a bar mai gidan mai aiki ne. To bayan wannan jama'ahum, sai Allah ya tara su fi da'awati ila Allah, ga kira zuwa ga Allah, ila tauhidi, zuwa ga tauhidi ne, bil ubudiyya, ga bauta gare shi. Fa qala ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
To Allah subhanahu wataala wato da hikima ta yi, duk zai ba ku aiki wanda ya kasan ku yi, sai ya ba ku kuku wani abu wanda kuka so, sai ya sallame ku takwan, sannan ya ce ku yi aiki. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Annida'u, abin da ake ce makira, huwa talaba iqbal munada, wato neman wanda aka kira, neman ya waiwayo ya huskanto wajen mai kira ne. Wal muradu bihi huna, amma na abin da aka ne da kira ɗin nan, at-tanbihu, tunatarwa aka ne da shi. Wal maqsudu bin nasi, abin da aka ne da mutane da ya ce ya ayyuhan nasu, jami'ul mukallafina mawjudina, dukkan mukallafai balagaggu wayanda annan zamanin da aka magana. To ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku. Ubudu bit tauhidi wa ghairihi rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku da tauhidi da kuma sauran ayyukan ibada. In aka ce ku kadaita Allah da ibada, to ba sallah aka nuhi da azumi da hajji da zakka kawai ba, wato da sauran abubuwa duka waɗanda shari'a ta ce a yi, su aka nuhi da a yi su da Allah ya ce, shi aka nuhi da bauta Allah. Saboda haka ciki har da abin da na barin ƙara ma kaya tsada lokacin azumi, har da barin ƙara ma kaya tsada lokacin azumi, duk yana cikin abin da Allah ka kira zuwa ga mutane. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, Ba ɓoye kaya kun sai su ba ƙara muku ko ɗari ba, kun sawo su da arha, wai azumi ya taho ku ce bari ku gani. Allah saboda son da ya kawa masu azumi, rana ta farko ga azumi ya ce a buɗe ƙohohin sama don rahama ta sauko, a buɗe ƙohohin aljanna don sanyi ya shigo, a kulle ƙohohin wuta, a kulle ƙohohin wuta don kar zahi ya shigo, a ɗaure shiɗannun aljannu matasansu kar su cutar da ummata Muhammadin ga azuminsu. Saboda haka jama'a, ku yawaita ibada, ku yawaita ibada. Kun gani yanzu azumin ga da aka shigo, in Allah ya so, duk wanda ya yawaita ayyukan alheri, in Allah ya so sai ya ga azumi mai zuwa lahiya lau babu matsala. In Allah ya so sai ya ga azumi mai zuwa lahiya lau babu matsala. Ku yawaita ibada. Azumin Ramadana masoyan Allah na. Kullu amali ibn Adama lahu illa sauma fa innahu li. Haba, Allah saboda son da ya kawa azumi ya ce ya ban ma ɗan Adamu kowace ibada ta shi, ya ce amma azumi kan shi Allah bi ne. Ya jingina shi bai ba kowa ba saboda muhimmanci ne ga Allah. To ku yi abin da ya kamata ya ku jama'a, ku yi abubuwan da ya kamata, ku sauƙaƙa farashi, ku bar tsanantawa mutane. Wala Allah bil asali littaraji, ga asalin kalmar Larabci, wato abin da ake zato, shi aka amfani da la'alla, amma wa fi kalamihi ta'ala littahqiqi, don shi Allah bai zato. Saboda haka, la'allakum tattakuna, haƙiƙa za a kare ku daga azabobi. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Alladhi khalaqa, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa shinhiɗa. Kun ji Allah ya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Sai ya faɗa musu dalilin da yasa ya ce su bauta mai. Ya ce na farko dai shi Allah, alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Walladhina min qablikum, da na gabanin ku. Dalili na biyu da ya ce ku bauta mai, la'allakum tattaquna, don ku kare kanku daga azaba ta. Dalili na uku, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shinhiɗa. Ku dibi yanzu ƙasa ga shinhiɗa ce, to wannan da ya shinhiɗan nan ya ce ya yi muku shinhiɗa, ku ko ku bauta mai. Ya yi muku shinhiɗa, ku ko ku bauta mai. Kun ga Allah ya ce a bauta mai, amma yana ba da dalili. Firashan ai bisaɗan yuftarashu, shinhiɗa wadda aka shinhiɗawa, la gayatan fi as-salaba, bata isa matuƙa ga sulbiyo balle ka yi ta lafiya. Awul luyuna, bata isa matuƙa ga taushi ba balle ka kahi, kamar shinhiɗa take. Wala yumkinu al-istiqrar alaiha, bata yi taushi ba balle ka kahi ya dan bayewa a zanna a tabbata bisa gare ta. A dalili na biyar, ya ce was-sama'a bina'an, shi ya sa sama ya yi muku gina ya ruhe ku don kar ku ji zahin rana. Ka bina'in, kamar gina fi ihkami, wajen kyautace ta. Na shidda, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukan muku ruwa daga sama, ai minas sahabi, li'annahu bis sama, dan girgije sama yake. Fa akhraja bihi, ya fitar da sanadiyar ruwan nan, ya hisuwa muku min anwa'it thamarati, nau'i nau'i na ɗiyan itace, ku ci ku ƙoshi, rizqan lakum, don ya zama abinci gare ku. Waɗanga dalilai guda biyar da Allah ya basuwa ya ce to don su ku bauta mai. Kun gani, idan kana da mutane kana son su yi ma biyayya, dibi abubuwan da kaka iya waɗanda suka buƙata, kai ko kai musu. Ka ce to ku taho mu tai. Amma kana ganin abin da kaka iyawa kuma suna da buƙata da shi, ba ka yi musu, ba su bin ka. Allah na da izini ya ce kai ku bauta min, amma bai ce hakan dai ba, sai ya ce ga dalilai na da za ku bauta min.
Yace dalili ne na farko, wato shi ya halicce ku da ku da na gabaninku. Dalili na biyu, in kun bauta mai za ku kare kanku daga azaba ce. Dalili na uku, ya shahida muku ƙasa ta zama shahida. Dalili na huɗu, ya yi muku gina sama ga ta nan. Dalili na biyar, ya saukan muku ruwa kuma shibka ta haito ga ta nan kuna ɗiba kuna ci. To don haka, fala taj'alu lillahi andada, kar ku sa ma Allah kiyoshi. Akwai wani abin bauta? Hal min khaliqin, akwai wani mai halitta gairullahi wanda ba Allah ba, yarzuqukum? Akwai wani abin halitta wanda zai baku arziki min sama'i wal ard? Babu shi. To wanga da ka baku, to ku bauta mai, kar ku yi butulci, ku kaɗaita shi da ibada. Ku ga ƙari in kun ƙara, in kun yi ibada da kyau, ku ga ƙari. Ya sa muku gashi nan ya fa akhraja bihi min samarati rizqan lakum ta'kuluna, wa abubuwan arziki da za ku ci, wa ta'alifuna bihi dawabakum, ku ba dabbobin ku abinci. Fala taj'alu lillahi andada, kar ku sa ma Allah abokan tarayya, shuraka, abokan tarayya fil ibada, wajen ibada. Wa antum ta'lamuna annahu al-khaliq, kuma kun san Allah shi yayi halitta, shi ya halitta lil andadi, kiyoshin nan da kuka samai shi ya halicce su. Wala yaliqu an yakuna ilahan illa man yakhluq. Don haka babu wanda ya dace ya zama Allah sai wanda ka yi halitta. Wal aya, wannan aya, wallati qablaha, da wadda ke gabaninta, abbarata, sun ba da ishara anil juz'il awwal, ga juz'i na farko, min kalimati shahada, na kalmar shahada, wa huwa la ilaha illallah, ma'anarsa kenan. Wal juz'u sani, juz'i na biyu, wa huwa, shine Muhammadur Rasulullah, tu'abbiru anhu al-ayatu taliya, aya mai zuwa ita za ta yi bayani ne. Jama'a, ku dibi Alkur'ani da kyau, yana ba da hikimomi sosai ga duk abin da ya ce a yi. Allah ya faɗi irin wanga misali da ya faɗi na, ya ce ku bauta min, amma ga dalilin da ya sa ni ce ku bauta min. Ya faɗi iri ne cikin Suratu Quraish, ya ce falyabudu rabba hadhal baiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Falyabudu rabba hadhal baiti, to su bauta ubangijin ɗakin ga na Ka'aba. Dan me za su bauta mai? Ya ce alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ba su abinci daga yunwa. A baka abinci ka ci ka koshi, ka ce baka mai wanda ya baka abinci. Kai, tashi tsaye. A baka abinci ka ci ka koshi, ka ce kuma wanda ya baka abinci baka mai biyayya. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, kuma ya aminta da su daga tsoro. Ya ba su abinci sun ci sun koshi, kuma ya ba su kariya da tsaro nai. Ya ce to su kaɗaita shi da ibada, su kaɗaita shi da ibada. To Allah ka ƙara mana gudunmawarka, kuma ka ƙara mana taimakonka. Wa in kuntum fi raibin.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun zamo kuna cikin shakka ga abin da muka saukar ga bawan mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam min alqur'ani, na alqur'ani, in kuna shakka annahu min indillahi, qur'ani daga Allah yake, in shakka ku kai, kuna ganin kaga shi an kai, to kuma Larabawa ne, fa'tu bi suratin min mithli, ku zo da sura guda daga misali irin misalin alqur'ani almunazzal wanda aka saukar. Wa min fi min mislihi lil bayan, ai hiya mithlu, ku zo da sura guda wadda ta yi misalin qur'ani fil balaga, wajen balaga, wa husnun nazami, da kyakkyawan tsari, wal ikhbar anil gaibi, da ba da labarin abubuwan da sun ka faku na mutanen da da na lahira. Wa yumkinu an takuna man da ya ce kuma abin nan min misli, yana yiwa wannan min tab'idiyya ce, wato ku zo da wani ɓangare na sura, ai bi suratin Aw abin nan, ai bi miqdariha, ku zo da sura ko misalin abin da ya kai kamar sura. Ka'inatin min mithlil munazzali, wadda ta kasance daga misalin Qur'anin ga da aka saukar, fil fasaha, ga fasaha, wa ikhbari bil ghuyubi, da irin ba da labaran da Qur'ani kai game da gaibobi, wa gairi zalika, da wannan. To ku zo da abin nan sura wadda ta yi kama da wannan. Wa suratu, in an ce sura, ana nufin qita'atu, wato wani ɓangare haka, wani jama'a. Laha awwalun wa akhirun, tana da farko tana da ƙarshe. Aqalluha thalathu ayatin, ƙarancin surorin Alqur'ani sura wadda adda aya uku. Wal aya, abin nan, in an ce aya kuma, da'ifatun min sura, wata jama'a cikin sura wadda ta haɗa haruffa daban-daban cikin sura, mutamayyizatun bi fasalin, wadda aka rarrabe ta da fasila, yusamma alfasila, ana rarrabe ta da fasali wanda aka ce mafasila. Wad'u shuhada'akum, ku kirawo duk waɗanda za su yi muku shaida, ai alihatakum, allolinku, allati ta'buduna, wadda kuke bautawa. Summu shuhada, an ce musu masu shaida, li'annahum yashhaduna alaihim bayna yaday Allah, domin allolin su za su ba da shaida gare su gaban Allah fil qiyamati, ranar kiyama, bi sihhati ibadatihim, da ingancin bautar da suka yi iyyahum, gare su, ala da'awahim alfasid, ga cewar da suka yi sun ba da izinin su suka bauta musu, alfasid, ɓatattar rayawa ta su. To ku kira waɗannan shuhada'akum, masu shaida ku, min dunillahi, waɗanda ba Allah ba, ai gairi, wani Allah, ku kirawo su, litu'inakum, don ta taimake ku, in kuntum sadiqina fi anna Muhammadan qalahu, in kuna da gaskiya cewa Muhammad shi ya faɗi Qur'ani, min indi nafsi, daga wajen kai ne. To faf'alu zalika, ku tahi ku aikata, ku tahi ku aikata, ku kawo kamar sura guda ɗaya. Wa innakum arabun fusaha mithlu, ku Larabawa ne masu fasaha kamata, amma ba za ku iya ba. To falamma ajazu an zalika, lokacin da suka kasa a wannan lokaci, qala ta'ala, sai Allah ya ce, munabbi'an bil gaibi, yana mai ba da labari da gaibi, fil mustaqbal, nan gaba. Ya ce to idan kun kasa yanzu, to nan gaba ba za ku iya ba. Wa in lam taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To, wa in lam taf'alu ma dhukira, idan ba ku aikata abin nan da aka ambata ba, li ajzikum, don kun kasa, kun kasa ku kawo sura kamar Qur'ani, kun kasa. To idan kun kasa ku kawo, li ajzikum, don gajiyo, to walan taf'alu zalika abadan, nan gaba har abada ba za ku iya kawo misalin sura guda ba. Li zuhuri ijazihi, don ya bayyana Qur'ani ya gajiyar. Wa jumlatu walan taf'alu hiya jumlatu i'tiradi, wato jumla ce i'tiradiya baina shart wal jawab. Fattaqu bil imani billahi wa rasulihi, ku ji tsoron azaba, ku kare kanku daga azaba. Bil imani billahi, azaba ana kare kai gare ta bil imani billahi, da imani da Allah, wa rasulihi, da manzo nai. Wa annal qur'ana min Allah, da yarda cewa Qur'ani daga Allah yake, wa laysa min kalamil bashar, ba cikin maganar mutum yake ba. Ku yadda da wannan don ku kare kanku daga wuta. Ku yadda Qur'ani gaskiya ne don ku kare kanku daga wuta. Allati waquduha an-nas, wanda makamashinta mutane kahirai, wal hijara, da duwatsu, ai al-asnam, wato abin da gumaka. Duwatsu na ana nuhi abubuwan bauta waɗanda ba Allah ba. Yani annaha mubarradatul harara, ana nuhi wannan wuta zahinta ya wuce iyaka. Tattaqidu bima dhukira, tana huruwa da abin nan da aka ambata, wato annasu wal hijara, da su aka hasata. Kun ga wagga wuta muguwar wuta ce, duci aka kada mata ta kama barbali. In an sa mata icce ba ta ci, sai an ɗauki mutum an kaɗa cikinta sai ta kama barbali. Kun ga ba irin wutar duniya ta, muguwa ce.
Kanarin duniya, ba kamar wata duniya take, tattaqidu bil khatabi, wadda ke huruwa da itace, wa nahwi, da abin da ya kama da su irin haki ba. Uiddat lil kafirina, kuma an yi tanadin wannan wuta ga mutane kafirai. Yu'adzabuna biha, za a yi musu azaba da ita. Uiddat lil kafirina jumlatun musta'anafa aw halatun lazima. Summa zakara jazaa'a man ajaba da'awa, sannan ya ambaci sakamakon wayanda suka karɓa ma wannan da'awat, wa amana biha, kuma yayi imani da wannan da'awat, wa amila bi muqtadaha, kuma yayi aiki da abin da wannan da'awat ta hukunta. Fa qala: wa bashiral ladina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ta wa bashir, kuma ka yi bishara, ai akhbir bil khair, ka ba da labari na alheri ga alladina amanu, waɗanda suka yi imani, ai saddaqu billahi wa rasuli, suka gaskata Allah da manzo ne, wa amilu salihati, sun ka aiki na ƙwarai kuma, allati tadammanata ad-da'watu ila Allah, wanda kira zuwa ga Allah ta ƙunshi wannan aiki. Yawo da da'awa da kiran mutane ga addini ya ƙunshi waɗannan ayyuka, amalin salih, yana cikin amalin salih alladhi tadammanatu ad-da'watu ila Allah min al-furudi, na farilla, wan nawafil, da nafiloli. Wa anna lahum, kuma suna da, ay bi anna lahum jannatin, suna da aljanna, a hadaika, gonaki na aljanna, zatu shajara, waɗanda adda itace, wa masakin, da gidaje kuma ciki, tajri min tahtiha al-anhar, gulabe na gudana ƙarƙashin ta, ai tahta ashjariha, gulabe na gudana ƙarƙashin itacen nan na aljanna, tahta ashjariha, wato ƙarƙashin itacen nan na aljanna, wa qusuriha, da gidajen nan na aljanna, al-anhar, gulabe na gudana ƙarƙashin su, ai tajri al-miyahu fiha, gidajen su, wato abin nan, ruwa na gudana cikin gidajen. Don gida duk in babu ruwa babu gida. Duk gida aka ce babu ruwa babu gida. To don haka da an ba mutum gida cikin aljanna, sai ku ji Qur'ani na ta mai maganar ruwa, akwai ruwa, akwai ruwa. Gidan da babu ruwa wahala ɗaya ta. Tajri almiyahu fiha. Wan nahar almawdi alladhi fihi alma. Ya an ce annahar, wato hanya wadda ruwa ka biyowa. Li'anna alma'a yanharu, don ruwa shi ke tone shi, ay yahfiru, yana tone shi. Wa isnadul jari ilayhi majazun, jingina gudanar ruwa ga rami to majazi ne, don hakika ba shi ka gudanar da ruwa ba, ruwa ka biyowa inda. Kullama ruziqu minha, duk sa'an da an ka ba 'yan aljanna abinci cikin aljanna, wa tut'imu min tilkal jannati, an ka ciyar da su daga waɗannan ɗiyan itace, min samaratin rizqa, an ka ba su abinci daga ɗiyan itace. Da an kawo abincin da an ka kawo da sahi, da misalin sahi, da maraice an koma kawo iri ne. To da sun gani sai su aza wancan na, don sun ga irin kala gudana, amma wato ba abinci gudana ba, ba abinci gudana ba, an canza mai ɗanɗano. Iri gudana amma ɗanɗanonsu ba guda ba ne. Wato hadha alladhi, ay mithlu ma ruziqna min qabl, wannan irin wannan na da an ka ciyar da mu ɗazu kamin yanzu. Ai qabla fil janna, cikin aljanna, litashabuhi thamariha, don ɗiyan itacen aljanna sun yi kama da juna, bi qarinati qawlihi wa utu bihi, an zo musu da shi, ai ji'u bir rizqi, an zo musu da abincin na yanzu, mutashabihan, yayi kama da na ɗazu. Yushbihu ba'daha ba'dan, Sashi yayi kama da sashi launan ga launi, amma wa yakhtalifu da'aman, ga ɗanɗano ya saba. Kun gani, kamar wada shi yasa kuka ganin kuna zuwa hotel cin abinci, a yi shinkawa, amma shinkawa da ka sayi ɗazu da safe ka ci, in ka taho yanzu sai ka ce a baka wani shinkawa ita ta an ka baka, amma in dai hotel ɗin ƙwarai ta, ba irin ta ɗazu ta ba. Sai ka ci, sai ka ji kana biɗar ƙari, sai ka ci da yawa. Amma inda wadda ka ci ɗazu ta an ka kawo ma ita yanzu, ɗanɗanon gudana wadda ka ci ɗazu da kana ji yawa, yanzu in ka ci ba ka iya cin mai yawa kamar ta. To yana cikin ni'ima caccanza abin nan ɗanɗanon abinci, yana cikin ni'ima. Abinda mani'imtanmu ba su gane ba mai yawansu, sai ka ga mutum kaya guda aka sawa kullum, koyo shi da su aka yi babu canji, koyo shi da su aka yi babu canji, koyo shi da su aka yi babu canji. Sai ka ga abinci ya yi kuma gashi mai kyau, ga yara suna jin yunwa duk sun fashe sun ƙi ci. Ɗanɗanon ya ishe, sun saba da shi. In ka san ba ka iya canza ɗanɗanon abinci, to ka bi abin da muka gaya maka, ka sau nau'in abinci daban-daban. Ka sai shinkawa, ka sai masara, ka sai dawa, ka sai gero, ka sai garin kwaki, ka sai sauran waɗanda ba ambata ba. In an ka yi wanga ko yau da gobe, yara sun ci suna jin daɗi ne, jibi suna jira a yi shi sai a yi wani. An ba su da kwaɗai ne, an ba kawo shi kuma sai a yi wani. Suna ci suna jin daɗi ne, gobe a ƙara musu sai a canza. Yanzu ko abincin ga biyar da lissafta kaka ci, in dai kullum guda aka yi, sai an kwana 5 ba a dawo ga shinkafa ba. Sai ka ga yaranka duk an kai abinci suna cinyewa. Amma abinci iri guda kuma kai mai arziki na, abinci iri guda kullum, kai baka san daɗin arzikin ka ba. Allah ya gafarta mana. Kuma wai cikin aljannan nan ba abinci ɗaya da kun ka jiya ba shi ɗaya a haraka ba. Walahum fiha azwajun, suna da mata aure ciki kuma, min al-huril ain, min al-huri, na matan aljanna, wa gairihinna, da wani su. Al-huril ain cikin aljanna an kai su, gairihinna matan duniya waɗanda sun kai sallah. Don matan duniya sun hi na abin nan, matan duniya sun hi na aljanna. Wadda ta yi sallah ta yi wadda ba ta yi sallah ba. An Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, qultu ya Rasulullah. Ummu Salama mata Annabi ta ce, ni ce ya Rasulullah, anisa'ud dunya afdalu am al-hurul ain? Shin matan duniya su sun kahi ga maza ko ko matan aljanna wahi? Qala bal nisa'u ahli dunya afdalu min al-hurul ain. Yace a'a, matan duniya sun yi matan hurul ain. Ka fadla taharati ala bidanati, kama abin da falalar zahiri da baɗini yake. Qultu, sai ni ce, ya Rasulullah, wa bima zalika? To me dalilin da ya sa matan duniya sun kai na aljanna? Qala bi salatihinna, ya ce saboda sun yi sallah, wa siyamihinna, sun yi azumi, wa ibadatihinna, sun yi ibada lillahi azza wa jalla. Albasallahu wujuhahum nura, sai Allah ya sanya musu haske ga fuskokinsu. Wa ajsadahum al-harira, ya sanya musu tuwayen alhariri ga jikinsu. Bidul alwani, masu launi fari. Khudur thiyabi, masu tuwayi kore shar. Sibirul huli, masu abin da kawa wadda take jajaja haka. Majamiruhunna abin nan durru, turaren wuta nasu wato addurru. Wa amshadihinna adhahab, mashacen kansu da suka shacewa zinari. Yaqulna, suna cewa, ala nahnu muqimati, in ji matan duniya kenan. Mu wa masu zama aljanna muke har abada, fala naz'anu abadan, babu barin ta abada.
Ala wa nahnu na'imatu, mu mani'imta muke, fala nab'asu abadan, ba mu rashin arziki abada. Ala wa nahnu radiyatu, mu mun yadda da mazajen mu, fala naskhatu abada, ba mu sake wushiya abada. Duba liman kunna lahu wa kana lana, liman kunna lahu wa kana lana. Aljanna ta tabbata ga wanda yake mun ka zama mu an nashi, shi an namu. To kun ga wato matan aljanna ni'ima ce. Za ku ga wani mutum yana da mata guda ta wanda ya zanna da ita duniya, amma yana da mata dubban ɗaruruwa cikin ya aljanna. Don su haka shi kamar bayi, kamar bayi suke cikin aljanna. Akwai hadari da aka yi gidajen kowane mutum, gida-gida aka yi ne, ba wai game duniya aka yi ba, gida-gida aka yi. In hadari ya zo ya gangama gidanka ya kama sosai, sai a ce ruwan bi ka so. Sahabin da ya rawaita hadisi ya ce wallahi ni kai in nina ruwan 'yan mata nika ce a yi. To da an kai ruwan 'yan mata sai sun ka zubo duk sun ka cika gida, sun kama bayi na, sun kama bayi na. Amma wacce ya guda can duk ta yi su, duk yaran ta na ta yi sallah. Eh? To kun ga ita aljanna kenan, waɗannan 'yan mata aljanna su har ruwansu aka yi a zubo su, amma ta duniya ba a ruwanta. Gudata katte da ita gudata za ka iskiya mudahharatun, suna da tsarki, min haidi, ba su haila. Wato wayannan matan nan duniya suka haila, in sun tai halitta aljanna ba su haila. Wa kullu qadarin, duk wata kazanta ba su da ita. Kan nifasi, kamar haihuwa ba su yi. Wal makadi, kamar majinar hanci ba su yi. Wal busaki, kamar majinar da aka towa da baki ba su da. Wa fiha khaliduna, suna an kaddara musu dawama cikin aljanna da wanga kayan daɗi. Makithuna abadan, sun zanna sun tabbata abada. La yamnuna, ba su karewa. Wala yakhrujuna minha, kuma ba su hita daga aljanna. Ya salam. Allah, da albarkar sunayenka ka samu cikin waɗanga aljanna. Allah, da albarkar sunayenka kamin watan ga ya wuce, Allah ka rubuta mu cikin waɗanda ka yi mata da wanga kayan daɗi da albarkar sunayenka. Inna Allah.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
To, lamma kanat al-ahkam tashmalu al-ashiya al-khabira wal haqira, lokacin da hukunce hukunci tana haɗe hukunci, tana haɗe abubuwa manya da ƙanana. Daraba Allahu al-masala bidh-dhubab, sai Allah ya sanya misali da kuje, wal ankabuti, da gizo-gizo, fil Qur'ani karimi, cikin Qur'ani mai karamci. Laisa anna ahkamahu fiha sawa'un, ba yana ne hukuncin su gudana ba. Walam yatruk minha shay'an li khissati, bai bar wani abu wanda bai ambata ba saboda kaskanci. Wa qala ta'ala inna Allaha la yastahi, hakika Allah bai kunya. La yastahi ai la yastankibu, Allah bai kyama. Wakila kuma an ce la yakhsha, la yastahi, an ce kuma anasa la yakhsha, bai jin tsoron an yadriba matsalan, ya sanya misali. Matsalan ma, wato misalin komi bai Allah ba ya jin kunya an yadriba matsalan ma, ya buga misalin kowane abu. Ay ya ja'alu matsalan, wato ya sanya misalin ma kowane abu. Al-maf'ulu bihi athani, ma ya ce al-maf'ulu matsalan ma, al-maf'ulu bihi athani ma, wato misalin ba'uda, misalin ƙwayar kuma haka, Mabaradul ba'udi, wato guda daga cikin ƙwayoyin sauro. Wa huwa sigarul baqi, wato ƙananan wani ƙwaro da aka ce ma albaq, ai annamus, wato nau'in sauro. Wa fawqa, ko abin da a samanta, Allah bai jin nauyin buga misalin ta, fil kibri, don yana da babba ƙwarai, aw asgar, ko yana ƙarami ƙwarai, aw akbar minha, ko ya dara wannan, aw asgar, ko ya yi ƙasa da wannan. Duka Allah fala yatruku bayanaha, bai bari yin bayaninta, lima bihi min hikam, saboda hikimomin da a ciki. Wa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu, suna sani, annahu al-masalul haqqa, shi misalin ga na gaskiya, asabitu, tabbatacci, alwaqi, mai aukuwa, min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna, cewa suka yi, ma za arada Allah bi hadha masalan, mi Allah ka ni da wanga misali? Mi as-sauro sai ayi misali ne, mi ya kani da misalin sauro? Mi ya kani da misalin kuje? Su waɗanda ba masu imani ba cewa suka yi, mi Allah ka nihi da wannan misali? Ma za arada Allah, mi Allah ka nihi? Saboda su ba su gane hikimar da a ciki ba, alhali akwai hikima ciki sosai da sosai, amma su ba su gane ba. Wa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna, sun sani, annahu almasala haqqa, shi misalin ga wato gaskiya ne, asabitu, tabbatacce, alwaqi, mai aukuwa, min rabbi, daga ubangijinsu. Wa ammal ladina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masala, mi Allah ka ni da wannan misali? Wa ma mubtada, wa za abin nan bi ma'ana alladhi, bisalatihi, wato bisalati alladhi, bisalati alladhi, wato khabru mubtada, ai wato ayyu fa'idatin fi, wace fa'ida a cikin buga misali da sauro? Qala Allah ta'ala fi jawabihim, Allah ya ce yana mai ba da ansa gare su, yudullu bihi, Allah na batawa da wannan misali, bi hadal masal, da wannan misali Allah na batar da kathiran, mutane da yawa, anil haqqi, daga gaskiya, li kufrin bihi, saboda sun kafirce wa misali. Domin Allah duk abin da ya faɗa gaskiya ne, duk abin da mutum ya kafirce ma kafirci na. Saboda haka Allah na batawa da wannan da mutane da yawa, wa yahdi bihi kathiran, kuma Allah na shiryawa da shi ga mutane da yawa, mina mu'minina, cikin mu'minai, litasdiqihim, saboda gaskantawa su, bihi, da shiya. Shi Allah yadda da abin da ya ce da aikata shi, wato alheri na babba. Sai ka ga abu ɗan ƙarami amma ya zama sanadiyar samun rahamarka. Sai ka ga abu ɗan cino na sabo amma ya zama sanadiyar shakawarka. Wa ma yudillu bihi, ba mai bacewa da misalan da Qur'ani ya ba su a illa al-fasiqina, sai fasikai, al-kharijina an da'a, wayanda kai ta daga da'a, birtikabil kabirati, suna aikata ayyukan sabo. Walahu abin da talata darajati, shi fasikanci yana da daraja uku. Wato fasikanci matsayi gare shi kashi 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 uku fasikanci yake. Al'ula, na farko, yartakibuha ahyanan mustaqbihan laha, mutum ya aikata ayyukan sabo kuma cikin zuciya ta ya san ba abin ƙwarai na ba, to fasikanci ne, amma bai da girma ƙwarai kuma mai bi mai. Laihi na mutum kai, amma ya san laihi na kuma yana nadama. Wa thaniya, na biyu, matsayi na biyu, al-inhimaku fiha, mutum ya fada cikin aikin fasikanci jicci, bila mubalatin, bai damu ba, ba ruwa ne, sabo na ko ba sabo ba, shi ma gani ya kai daidai na. To kashi na biyu kenan. Asalisu aljuhud, na uku shi ya musu. Mutum ya aikata ya ce a ce mai ba, ya ce wacce ba a yi, kai wacce maka ba, wacce ma ba a shaƙe, kai wacce maka ba a kurkure, in ba a kurkura ba ana jin ƙarfin aiki. To wanga shi ya yi babban laifi, don shi bai koyar da laihina ba. Amma wanda ya yarda laihina ya kai, to yana da sabo amma ƙarami. Wanda ya aikata bai sani ba laihina ko ba laihina ba, ya yi sabo babba. Wanda ya ce to wace ba a yi, ta kai da ba kai, kai ba kai, mu ba mu yi abin mu, to wanga babban laifi gare shi, shine al-juhud An yartakibaha mustashuban laha, ya aikata sabo kuma ya halatta ta. To in sabon ya kai ga kafirci kuma ya aikata shi, ya ce kuma daidai na, in ya kai ga kafirci, wa huwa kafirun, ya kafirta. Duk wanda ya aikata kafirci kuma ya ce halal na ya kai, to ya kafirta. Kharijun anil imani, ya fita daga imani. Amma idan mutum ya aikata kafirci, abin nan bai san kafirci na ba, to ba kafiri na ba, bai sani ba. Idan mutum ya aikata ayyukan sabo, ya san sabo na ya kai, amma dai kuma bai ce daidai na ba, amma kuma bai bari ba, to wannan mai sabo na. Shi na mai risala ya ce cikin littafin risala, idan mutum na aikata aiki, ya san bai da kyau, yana so ya bari, ya kasa bari, ya ce to shi lizimci istighfari, ya yi ta istighfari dare da rana, ka yi ta istighfari. Shi istighfari roƙon addu'a ta, yana yiwa abin nan da kaka yi wata rana a daidaita, in kana istighfari sai a ce an gafarta. Tun da baka bari ba, gobe koma tarawa za ka yi. In ka koma tarawa kuma yana yiwa wata rana a ce an gafarta, haka dai. To Allah ya taimake mu da mu da kowa, Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa aljanna makomanmu in kiyama ta yi. Allah ya ba mu ikon kwana nan wurin, kuma nan za mu kwana insha Allah.